يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To gaskiya ina roƙon arziki. An ban 10 amma dan ƙara 5.
An ƙara ma 10. An ƙara ma 5, 20 kenan.
20, to alhamdulillah. A na farko dai na gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya taimake ni ya bani iko ya sa na halarci wannan waje. Tun shekaran jiya nake cewa akwai malamai guda biyu. Ɗazu muna tare da Alhaji, nake ce masa ba zan bar garin nan ba sai an kawo ni na zo na gaida Malam Musa Lukuwa. Amma ni na zo in gaida malam ne, da kuma sai na ga an ba da kujera, shi yasa na zauna a can. Sannan kuma na biyu, gaskiya Malam Musa Lukuwa, Malam Bello Yabo, Malam Algarkawi, Malam Albanin Zaria, Malam Ja'far Mahmud Adam, Dr. Ahmad BUK da Dr. Jamil wani bayarbe ne a can a Ilorin, da Sheikh Abdulwahab Falawiyo, da Sheikh Abdullatif Ibrahim shine Dean na University of Lagos State University, shine asalin Dean na Faculty of Law. Duk waɗannan malamai suna da ɗalibai a Sudan waɗanda in suna maka bayanin su kai ka ce su ne a gaba. Akwai Malam Ibrahim Basakkwace ne, ya tafi zai je karanta kulitu shari'a, ya fasa karatun digirin, ya kama hanya ya tafi wata gari ana ce mata Kasla, ya je karanta mahad. Amma da ya fara karatu akan lugatar Arabiya shekara ɗaya, ya je karatu akan darasat shekara ɗaya, ya zo kuma ya karatu akan shari'a shekara 2. Sai da ya shekara 4 ya sake dawa kuma ya yi digiri. Bayan ya yi digiri kuma ya yi masters, bayan ya yi masters kuma yanzu ya gama doctorin digiri, yanzu yana can a Sudan. To labarin malam alhamdulillah ya faɗaɗa ko'ina, sai dai mu ce Allah ya ƙara musu lafiya da tsawon rai. Ni ina kafa hujja da malam, amma ni ban taɓa ganin malam ba, wallahi ban taɓa ganin malam ba. Kuma a ɗazu nake ce ma Alhaji duk yadda za a yi ba zan bar garin nan ba sai na zo na gaida malam kuma na ga malam. Wannan alhamdulillah na ji daɗi, Allah ya taimake mu kuma Allah ya ƙara malam lafiya. A na biyu kuma gaskiya maganar da malam ya faɗa wannan shine ƙalubalen da muke fuskanta na a buɗe makaranta a karanta da ɗalibai. To amma algafarta malam, lokacin buɗe makarantar bai ba, tunda har yanzu al'umman ba su fahimci cewa addinin su da aƙidar su zai iya warkar da su ba. Tunda har a yanzu masu aƙidar da da'awar addinin matansu da ɗalibansu sukan je wajen bokaye akan magani. Tunda har yanzu maganar da ake duk girman gari zaka samu babu wani special ahlus sunna da yake da aƙida yake da ilimi biyu wanda yake magana yake kara abin da ya shafi magani na addini ya fice daga ɗan shi'a ne sai ɗan bidi'a mafi yawansu. To wannan ya sanya dole sai an yi irin na Imamu Shafi'i. Dr. Mustapha Mutawalla a cikin littafin Abdul Badil ya ce Imamu Shafi'i ya kai matsayin da sai da malamansa na fikihu suka fara zarginsa cewa ya bar harkan fikihu ya koma maganan magani. Ya ce dole ne in yi haka saboda kiristocin zamani na a wajensu ake karɓar magani musulmai. Ya ce in ban tashi ba ta yaya za a yi? An ce akan tajruba ya ci wani abu da yake alaka da guba ya masa sanadin mutuwa. To wannan da'awar ziyarar yana daga cikin abin da muke ga ya dace a tashi a bada hamasa na shawara. Kuma mu fatan da muke shi ne abin da sauran ƙasashe suka yi a wannan masallaci muke so a buɗe halka guda biyu. Nan ana karantar da abin da ya shafi matsala ta ruqya, nan ana karantar da abin da ya shafi ilaji na magani na asha. Duk haka Sudan suke yi. Sudan ba a yadda cewa babban majalisi mai girma irin wannan ba tare da masallacin ko majalisin yana da likitocin da suka kara aƙida da jinyan waɗanda suke ce masallacin ba. Wannan shine abin da ƙalubalen da yake gabanmu a yanzu haka. Akwai jarabawar da 'yan uwa ahli suna muka fada cikin. Matarka tana da cutar da ya kamata asibiti ya warkar da ita, amma mutumin da ke ruƙuya sai ya ce aljani ne, aljanin ma baki ne, ko ya ce aljanin ma ya aure ta. Har a yanzu masu ruƙuya da masu magani sun kasa tantance cututtuka guda uku: al'ain, hasad, mas, sihir.
Ya tabbata cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi girman cutar da ya fi illa ma al'umma mu na ƙarshen zamani al'ain. Har ya ce kambun baka gaskiya ne. Cutar kambun baka tana illa. A Sheikh Salih Al-Uthaymin ya ce illar cutar kambun baka ko illar cutar hasada, ya ce wallahi tafi sihiri ƙarfi. Baki da ido tana lalata halitta, tana lalata ɗan adam. Har manzon Allah ya buga misali ya ce za ka ga jarumi da ƙarfinsa ya mutu. Manzon Allah ya ce takan kai raƙumi ga tukunya. Saboda haka waɗannan wajibi ne mu tashi tsaye. Sannan na biyu, ɗauki matsala guda ɗaya wanda Bahaushe ya cuci kansa. Shi yasa wannan malamin ya rubuta littafi An-Nishat wal Quwwa wa Shifa'u fil Aqdiyya, Abu Marwan al-Andalusi, yake cewa mafi yawan cututtukan da ya fi damun al'umma, wani cutan ma ba aljani ba ne, ba kambun baka ba ne, ba hasada ba ne, ba sihiri ba ne. Cuta na al'udwi, cutar sanyi kadai za ta yi sa magidanci da shi da matarsa su ce sihiri aka musu ko kuma jifa aka musu ko aljani ne a jikinsu. Tana cutar sanyi na al'udwi, Dr. Mustapha Mutawalla ya ce tana da alamomi guda 8 a jikin ɗa namiji. Ta sa maka yawan ciwon kai, ta sa maka ciwon baya, ya sa maka ciwon mara, ya sa maka zafin fitsari, ya sa maka kankancewan gaba, ya sa maka fitar ruwa a gaba, ya sa kana zuwa wajen iyalinka minti 1 minti 2 ka biya buƙata, ya sa ka nisance ma iyalinka na wata 2 wata 3 baka tunanin ma inda take, ya sa ma ƙaiƙayin ido, ya sa ma ƙaiƙayin kunne, ya sa ma zafin jiki, ya sa ma haki, ya sa ma gajiya, duk kai kaɗai. In mace tana da wannan ciwon, ga ciwon kai, ga tashin zuciya, ga yunkurin amai, cikinta in ya kai wata 6 zai iya zubewa. Sannan kuma za ta iya wata 2 wata 3 tana zubar da jini. Sannan wannan ciwon zai iya sanya wa mace ta yi wata 4 wata 7 al'adanta ya ɗauke. Wannan ciwo zai iya sanya wa mace duk lokacin da mijinta ya zo zai kusance ta, azaba da wahala take sha, yana gama saduwa da ita kuma jini zai biyo baya. Shikenan in kayi sabon aure, amarya ta zo da wannan ciwon, sai a ce uwar gidanta ta mata sihiri. To duk waɗannan aka samu ƴan uwa ahlus sunna da suke tafiya a cikin harkar, sai a bambance cutan aljani daban, hasada daban, kambun baka daban, asalin cuta kuma na asalin cutar hasada ko kuma cuta ta gama gari daban. Yanzu cikin cututtukan da yake damun mu, binciken da ya gwada shine abin da muke ci illa ce, shine ciwon mu. Yanzu ɗauki maganan monosodium glutamate, wannan sinadari da ake sawa a magi mai tauraro da wanda ake sawa a magi mai na farin magi kafi zabuwa, shi kadai binciken da aka yana iya rage namiji a kashi 10, yana mai da kai kashi 8.5 baka da amfani. Mun taɓa wani tajruba a Jazair, aka samu wannan magista na Najeriya, aka jika shi a roba irin wannan 750 mil, da aka jika washe gari aka ba ma bunsuru. Malam Zubairu ya ce min sai da ya wata 3 har ya gama bahas ɗinsa, wannan bunsurun ko barbara bai yi ba. Magi aka jika aka ba shi ya sha. To kai kuma magi nawa kake ci? Ha? Ka ci a yajin nama, ka ci a yajin kosai, ka ci. Matanmu ma fa yanzu fa magin shine gishiri. Sannan na biyu, an gano cewa daga cikin manyan abincin da muke ci, za ka ga mutum ga ciwon kafa, ga ciwon baya, kafaɗunsa suna ciwo, bakinsa babu ɗanɗano, kansa na ciwo, bayansa na ciwo, bai isa yi tsayuwan a ja dogon sura yana sallah ba, kafansa zai dinga zafi da raɗaɗi, yana ji kamar yana da ciwon siga. Ba komai ya jawo ba, ka daina cin nama, ka daina cin kifi, ka daina cin koyi, ka daina cin hanta, ka daina cin koda, ka daina shan fura, ka daina shan madara, ka daina cin koyi, duk sai ka dakatar da wannan na wata guda. Ka je ka nemi ganyen mangwaro guda 14 ka tafasa ka sha. Haka babban malami mai littafin Nabatatu Tibbiya zakarta al-Kutubu Samawiya ya ce auraqul mangoliya kadai sai ya warkar da ciwo guda 5 a jikin mutum: ciwo na uric acid, ciwon hawan jini, ciwon siga, katon tumbin da bai da amfani, saurin kawowa ga mutumin da yake da cuta na bawasir. Duka ga sunan muna da su a tare da mu. Sannan namijin da yake fara kusancin iyalin sai kawo, me kamata yi? Suka ce abu guda 3 zai amfani da shi. Na farko dai samu batikh, tamrul hindi, afum, kankana, tsamiya, tafannuwa, wayannan abu guda 3. Me kan miya nasu? Kan miyan suka ce ka samo kankana kawai na ₦100 ya ishe ka, tsamiya ka samo guda 4, tafannuwa ka samo dunkule 1.
Ruwa kuma ka samo lita 2, to ba zai gane lita 2 ba, samo fiyota guda huɗu a dafa, ka sha shi sabahan qabla al-futur wal akhar qabla an-nawm. Suka ce in ka tsuguna fitsarin ka inda ka san man gyaɗa haka zai dinga fita. Kana da mata za ta haifi ɗa, akwai matar da sai ta kama, akwai namijin da zai shekara 10, 7 ba aihuwa. Aka ce me ya same shi? Sheikh Abdul Wadud ya ce ya samu matsala na naqsul haywanatil manawiyya. Yaya namiji yake samun naqsul haywanatil manawiyya? Shine konewan ƙwayoyin halittar aihuwa. Aka ce a binciki tarihinsa tun yana ƙarami, wani shi ke jawo kansa wankan kududdufi. Ban sani ba ko Sakwata sun san kududdufi. Ya kududdufi yake? Shine wanda yake gudu jirgin ruwa na yawo a kai ko? Ha? Kududdufi shine jirgi yake hawa kai yawo ko? Shine ma'u da'im ko? Tafki. Alhamdulillah. Kududdufi, duk yaron da ya wannan wankan zaka samu ya yi fitsarin jini. Duk mutumin da ya fitsarin jini, abin da zai biyo baya in ba a magance ba sai ya kai shekara 10 sai ciwon ya taso. Ciwon ba jinin ne zai dinga fitsari ba, ruwa ne zai dinga fita daga gabansa. Al'aurarsa yana jin zafin fitsari, yana rama, yana bushewa. To da aka ce duk wanda ya samu wannan to zai iya kamuwa da wannan ciwon. Akwai mutumin da yake da naqsul haywanatul manawiyya ma'a da'fil jins, ga ƙwayoyin halitta babu, ga shi bai da kuzari. Akwai wanda kuma ƙwayoyin halittan babu amma yana da kuzari. Malamai suka ce in ka haɗa abu biyu, Allah ya shiga cikin al'amarin, sai a wuce wannan matsala. Akwai mutumin da ya koyar da mu a makarantar boko sakandare, shekaransa 16 Allah bai ba shi haihuwa ba. Har Turai ya fita aje a masa dashe, irin a sa kaza a sa kaza ɗin nan. Matar ta masa nasiha ta ce, kai ba musulmi ba ne? Ba a karanta maka Qur'ani, annabin Allah matarsa shekara kaza? Ka ji tsoron Allah, mu dawo mu yi ta azumin nafila muna karatu. Wala abin da ya gaya matarsa gaya masa gani. Wata rana muna karatu da asuba, mun da tattauna wannan matsalan, da ya tashi zuwa mangwaro reshe guda ma ya zo min da shi, ganyen mangwaro guda uku, albasa rabi, a yanka soje ɗaya, a zuba ruwan zafi, awa 1 kafin ka kwanta yana sha. Maganan da nake, Allah shine sai da yau ɗansa ya kai shekara 1 da wata 6. Wannan taimako ne daga Allah. Muna hira da wani yake ce mun, malam, nace na'am, ya ce mu gode ma Allah, Allah ya mana taimako. Da Allah ya sanya harkar ruqya da harkar jinya na ilaj a hannun mutane biyu, 'yan bidi'a da 'yan shi'a, dukiyarmu da iyalanmu sai sun shiga uku. Tamam, matsalar da yake faruwa shine ba harkar sai da magani ba, harkar karɓan kuɗi ba, shine menene abin da za mu yi mu taimaka ma kanmu da al'ummanmu. Yau idan mutum ɗaya Allah ya taimake shi akan harkar da'awa ta jinya, waɗanda ba musulmai ba Allah kaɗai ya san wanda za su fahimci addinin musulunci. In ka duba 'yan shi'a zero, in ka duba 'yan bidi'a zero, in ka duba ahlus sunna kuma ba mu son junanmu, ba mu da haɗin kai, muna cin kafan junanmu. Na taɓa samun wani malami a wani gari ana ce magarin Abashe, an taru wai sai an tsige shi. Mu mun tafi kafila daga jami'a, sai muka ce me za a tsige shi? Kawai ba a yarda da shi ba ne za a tsige shi, munafiki ne. Ya muka koma gefe muka ce to idan kun tsige shi a cikin kwamitin da za su tsige, ya kamata kuna tsige shi wani ya hau kan mimbari ya mana juma'a. Wallahi aka rasa. Amma na taron jahilai ne yan kwamitin, su suke son su tsige limami, kuma masu ilimi suna kallo sun ƙi su hana. To a gurguje, wannan majalisi mai albarka, ba na zo faɗaɗa maganganu ba ne, na zo ne in yi ziyara kuma in yi murna, in yi farin ciki. Kira da shawara da nake bayarwa guda uku ne gaskiya. Dukkan santa na ahalus sunna da ka sani, duk santa da ka sani namu na ahalus sunna, wallahi muna da karanci na abin da ya shafi waɗannan matsaloli na jinya da magani. Sannan kuma ya kamata yan uwa ahlus sunna su gane cewa magana akan harka na jinya a addini bai takaita akan aljani da sihiri da kambun baka da hasada ba. Duk wata cuta da ka sani, manzo Allah sai da tattauna matsala kai. Yanzu mu ɗauki ciwon nan da yake damun mutane, ciwon zuciya. Mu ɗauki ciwon wanda yake damun mutane, ciwon hanta. Mu ɗauki ciwon da yake damun mutane, tsakuwar ƙoda. Turawa sun gama yawonsu. Yanzu fa mafi yawan mutane mun gaji da zuwa asibiti. Amma abin da zai baka sha'awa, 'ya'yan gwanda guda 9 idan mai ciwon hanta zai tauna, bayan ya ci na minti 30 ya ɗauki ruwan zafi ya sha, aka ce da izinin Allah cikin kwana 45 ake so ya je sake viral test ɗin, insha Allah sai ya ga cutar hantansa ta rabu da jikinsa.
Mutumin da yake da matsala na tsakuwar ƙoda, aka ce samu ganyen mangoro ya sa a ruwan zafi ya sha da safe awa 1 kafin ya karya, da dare awa 1 kafin ya kwanta. Aka ce tsakuwar tana fashewa, tana rugurgujewa, kuma tana fita da izinin Allah. Sannan typhoid, sickle cell anemia, ciwon sikila, nonon akuya kaɗai. Abu Marwan al-Andalusi ya ce me dalili kan haka? Aka ce tunda manzon Allah ya matsa da cin naman, duk al'amarin da yake jikinta akwai albarka. Ya ce to in aka samu nonon akuya aka haɗa shi da ganyen gwanda kaɗai, duk mutumin da yake da cutar sikila ka ɗora shi na sati 2 ka ga abin da Allah zai. Warakar ba wai maganin ba ne, Allah ne ke warkarwa. Wannan shi ne abin da ya kamata mu ɗora 'yan uwan mu a kai. Sannan kuskuren masu da'awar magani na ahli sunna guda ɗaya shine muna mu'amala da mata babu sharaɗi. Ni babu yadda za a yi mace ta kira ni a waya ko ta ce za ta zo wajena face sharaɗi da mijinta ko muharraminta. Wannan ya kamata mu kiyaye wannan. Sannan kuma ni a matsayina ban da shago, ban sai da magani. In na ce dan buɗe shago ko dan sai da magani, to na daina wannan da'awa da magana akan magani, domin in na tsaya abin da zai biyo baya, ko da na zo da kyakkyawan za ce ya zo tallan magani. To ba wannan shi ba ne. A'a, me za mu faɗa wa junanmu su amfana? Kuma alhamdulillah, akwai wani maganin ido da na zo da shi wanda ina fatan zan ba da nawa guduma, ina buƙatan addu'a. Amma sharaɗi shine banda mai mata ɗaya, banda mai mata biyu, banda mai mata uku. Amma Sheikh Malam Musa Lukuwan yana masallacin nan, shi nasa daban ne, ko da matarsa ɗaya ne. To alhamdulillah. Sannan kuma na biyu, ina ba mu shawara mu yaƙi abu guda uku da yake damunmu. Na farko, wala Ahlus sunna ba mu son junanmu. Hasada da cin kafan juna ya mana, kuma kullum wani zai je karatun malami ne don ya ji kuskuren sai yawo da shi, wannan munafiki ne. Sannan wani kuma duk inda aka faɗi alkhairin malami sai ya nemi hanyar da zai ɓata shi. Wallahi wata rana muna zaune a cikin Jabra, ana hiran malamai guda biyu, saboda yadda yake karantarwa har aka jefe shi da kalmar Boko Haram. Dr. Saleh sai da ya zauna ya ce a sake bashi labarin waɗannan malaman. Shine shugaban majalisar malamai na ɓangaren Ahlus Sunna a can ƙasar Sudan, a Khartoum. Duk da an kasu kashi biyu, akwai Izala ta kasu kashi biyu a can. Akwai ɓangaren da suka ce za a iya shiga gwamnati a karɓar mukami a yi kaza, ɗaya ɓangaren kuma suka ce a'a, in malami ya shiga gwamnati zai rikice, zai lalace, kuma zai iya ba da guduma ba. Ina laifi almajirinsa ya wakilce shi, in yayi kuskure zai kira shi a waya ce yi kaza bar kaza. To wannan shine aka samu saɓani. Amma duk da haka dai babu yaƙan juna, babu faɗa da juna. To abin da nake so dai in ce shine, idan Allah ya tsarkake zuciyar mutum kuma yana abu dan Allah, Allah yake tura sunansa da saƙonsa inda bai sani ba. Muna roƙon Allah ya yi wa malam albarka, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Muna roƙon Allah ya albarkaci wannan makaranta. Mu addu'an da za ku mana shine Allah ya taimake mu mu yi abu dan Allah. Daga cikin abin da yake gabana shine akwai buɗe makaranta. Amma challenge ɗin da nake fuskanta na buɗe makaranta, da ni na haƙura, na ce a samu ƙungiyoyin addini su buɗe, su suke da ƙarfi, suke da lasisi. Mu za mu ba da lokaci, mu zo mu ba da shawara. Amma in abin ya gagara, za mu buɗe daga mutum 10 zuwa mutum 5. Kuma buƙata na da damuwa na ba sai na tara mutane ba, mutum 5 in Allah ya sa suka fahimta ne na samu riba. Wannan addu'an da za ku taya mu kenan. Saboda haka ga maganin ido zan bayar a sa wa mutane, amma mutumin da za a sa masa matsala guda uku. Wannan malami sunansa Sheikh Ibrahim Al-Musa, mutum ne wanda yake ƙasar Saudiya. Yana ɗaya daga cikin manyan almajiran Malam Salih Al-Uthaymin. Mutum ne da ya fice akan aƙida da magana akan ilaji. Ya yi bincike akan wannan sunan maganin Sama'u Bakak Al-Musa. Magani ne da yake da tasiri akan matsala guda uku zuwa huɗu. Duk yadda kunnanka baka ji, in dai lalura ce aka sanya, Allah yana buɗewa. Na biyu kuma matsala ta ido, ba wai baka gani ba, ko da idonka yana hazo, ko da ƙaiƙayin ido, ko da ciwon kai, ko da mazanan gani hazo-hazo, in aka sa da izinin Allah, Allah yana warkarwa. Me mukawwana da ya amfani da su? Ya yi amfani da ruwan Zamzam, ya yi amfani da ma'uwardi, ya yi amfani da za'afaran al-asbahani. Za'afaran al-asbahani shine za'afaran da ya fi kowane za'afaran kyau a duniya, daga Iran ake kawo shi. Kilo ɗinsa ɗaya kai dala 250 kuɗin Amurka. Sannan kuma ana amfani da mix abyad, farin miski asliyan.
To da su yi mukawwanat, sannan kuma sai karanta Alƙur'ani a ciki shi da kansa. To wannan shine wannan magani. Alhamdulillah, ban ga mutumin da aka sa masa maganin nan ba face ya ce alhamdulillah, ya gode ma Allah. Duk abin da ya shafi matsalan ido, ƙaiƙayin ido, rashin gani da makamantansu, yana magani. To shi yasa wannan na zo da shi majalisin, yasa na ce a zo da toilet paper. Idan musalla muka yi a in ɗiga mutane za a yi, zan bayar a je a ɗiga ma duk wanda yake da matsala, amma da iya nan mutum uku ko biyar nake so a ɗiga musu. Amma waɗanda ya kasance aure yana da tsada, aƙalla an ce za ka auri budurwa a Sokoto ya yi yawa, ya yi yawa, ya wuce, ya wuce. To Allah ya sauwaƙe. Saboda haka da sadaki 1080 mala, subhanallah. To Allah ya samu dace, Allah ya samu dace. To saboda haka ga magani a gurguje malam, minti 20 ɗina bai ba malam, bai yi ba malam, malam minti 20 ɗina bai yi ba. Ga magani, ku yi haƙuri a kawo min dattijai masu gani duru-duru a nan guda biyar, duru-duru a nan guda biyar, a kawo su. To Allah gafata, wasu su zo. Yawwa, to su zauna. Za mu yi tajruba ne a kanku. Mala, riƙe mu.
Ga wanda ya dace a can, dama bai gani Ga hinan zuru.
Ina yake? A zo mana da shi. A ba mu toilet paper nan.
Ku ba shi hanya ya shigo, ku turo shi gaba, ya shigo gaba gaba. Jama'a a zauna da Allah, a yi haƙuri a zauna, mu ɗan nuna natsuwa da ladabi kamar da an ka san mu. Mala, a zauna. Na'am, daga wata malam. An sama? Eh, an sama? Ok, to za a zo. Yawwa, ga wannan shi ma yana da. An ce duk wanda an ka sa mai runce ido.
Malam, sai mun sa maka yi. Sai ka rufe malam.
Ya ce ya sa ni na ina lahiya lau ido.
Wani? Tishu na tishu.
Riƙe ta sai an jima.
Malam, buɗe idon ka gani. Ya canza, malam?
A sosai ƙwarai.
Kowa ya buɗe idonsa. Ya canza, baba? Ya ɗan canza? Ha? Wannan ne mai kyau. Wannan ne kake ɗan gani? To riƙe, kar ka buɗe.
Haka za a yi.
Ido ya canza? Salam. A mun gama, yanzu sallah za a yi.
Magana ce nake ji Sakkwatanci sai nake shi dan.
Tare muke ba tare malam bayan ba. Allah.
Malam, ga na Malam Musa Lukuwa.
To masha Allah, ina yake?
Na bashi.
To malam. Ina da nawa?
Eh, akwai naka. Assalamu alaikum. Zan ba da magani wa malam a hannunsa. Duk waɗanda suke da lalura sai a ɗiga musu kamar yadda na ɗiga. Abin da muke buƙata kuma na addu'a, Allah ya sa mu yi dan Allah. Allah kuma ya taimaki addinin nan. Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya kare mu daga sharrin kafirai da munafukai. Wannan magani zai baka mamaki cikin ikon Allah, duk abin da ya shafi matsalan ido ko ji yana yi. Naga kun kawo wani yaro ƙarami, ina yake? To a kawo shi kafin malam ya mana addu'a sai a ɗiga masa. Shi me matsalarsa? Kunne ne? A shi wannan sai a gefe. Zan bayar in ba da shawara yadda ya kamata. Ya haka. To buɗe. Daga kan. Allah ya sauke. Saboda haka ga taka ga magani zan ba wa malam. Su suka san yadda za a tsara a sa wa mutane wanda ya dace da wanda bai dace ba. Alhamdulillah. Allah gafata idan. Ka ɗan ji daɗinsa? Akwai ɗan bambanci? Me bambanci?
To, dama yana da abin suna iya gani kan haka kuma yana iya.
Yanzu da aka sa idan ya rage nauyi ko bai rage ba?
Ya rage insha Allah.
Ƙarfin ganin ya ɗan ragu ko ya ƙaru?
Ya dai ƙaru.
Akwai canji kenan.
Insha Allah.
To kai ga magani kyauta zan baka wannan.
Jazakumullah.
Addu'a muke so ka mana.
Allah ya saka da.
Allah ya taimake mu. Allah ya sa mu asa. Malam, baka mara yawan ko?
A mai yawan ne ko?
Malamai fa ba san su da haka ba. To malam, ga naka.
Masha Allah.
A ga na malam a wannan za a canza. Amma na fatan malam yana nan za a kai nan gaisa da shi ko?
Eh, a dama.
Sai kuma ga na masallaci. To wannan shine na malam. Na baka roban naka?
A'a.
Ban baka ba? Wannan ya fashe. Ai na muku jawabi a wajen karatu na ce ba na sai da magani. Ga naka. Assalamu alaikum. Ga magani guda uku zan bayar wa malam. Za a sami yanda na ɗiga haka za a samu wanda zai sa mutane? Ina yan agajin masallaci? Kaga yanda na ɗiga? Ina so ne muna fatiha aka danka a hannun malam shi kenan. Kalla. Kalla nan. Sai ka ɗiga haka. Sai ka ɗiga haka. Idan mai kunne ne. Kalla. Ina yaron nan? Baya ji da gaba? Ha? Ko ciwo yake yi? A ba da gaba. Wannan asibiti ya kamata. Kalla. Sake, sake, sake.
Aka sa masa sai ya rufe ido. In ya rufe ido, bayan ya rufe ido, kalla. Buɗe baba, akwai canji? To, ga maganinka. Za ku yi, in kun gama sa wa mutane, in kun gama sa wa mutane, za ku ɗauki kanku bashi. Wannan akwai saura ce, sai ku ɗauka sai ku bashi.
Ka gane, Malam Ibrahim? Ku ba shi saura. Yawwa.
Ga na masallaci. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi. Karatun da muka ji kuma Allah ya sa albarka a ciki. Kurakuran da muka yi Allah ya fe mana. Akwai abu guda ɗaya da na mance ban gaya muku ba, shine game da abin da ya shafi matsala na cutar infection ɗin nan. Ku dage, duk mutumin da yake da ƙaramin yaro mai fitsarin kwance, kar kai hukuncin fitsarin kwance da aljani. Fitsarin kwance abin da yake haifar da shi UTI ne, UTI, urinary tract infection. Wannan shine za ku ga ƙaramin yaro na ciwon ciki. Duk ɗan da yake yawan ciwon ciki yana fitsarin kwance, maganinsa tsamiya guda huɗu, kankanan ₦100, tafannuwa guda ɗaya, fiye wata guda huɗu, a dafa a bashi da safe da rana da yamma. Allah yadda zai warkar da wannan ciwon kuma zai daina. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Kila jama'a su koma wurin su tukuna.